Muku godiya, talabijin TV Afirka, kamar ga irin ƙoƙarin da kuke kawo ma maƙyan Afirka ɗan, kuma muna muku godiya kamar da kun ka kawo wannan shiri, kamar da na jiya cikin saƙon da kun ka ba su da harshen Larabci. Abin da ake kira shibabun, a ma'ana a cikin lugar Larabci shine matashi wanda doka ta aje daga shekara 18 zuwa taransanki a harshen Larabci. To saboda haka za mu yi fira da matasanmu kuma ƙyan Nijar, kamar yadda muka ce muku matasa ne, saboda shi wannan talabijin kamar da ba da ƙoƙarin a yi kan kai ga muradinsu. Mu yi bayani na farko dai, za ni fara da matashi mai suna Muhammad Kabiru, wanda nake so in tambaye shi bisa ga harshen Faransanci da ya karanta ko harshen Larabci da ya karanta, saboda na san ya yi karatu fanni biyu. Kabiru, me ake ce ma matashi a bisa ka'idar doka? Saboda ya kamata a tantance matashi yaƙin a san muradin matashi.
To, masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na farko ina gaisuwa da fatan alheri ga duk makallatan wannan talabijin. Allah mata albarka, kuma ina muku godiya da yau aka gayyace ni domin mu yi tsokaci. Tambayar ku dai da kuka yi na farko, shi matashi dai, in aka ɗauka ta hanyoyi iri-iri, akwai fassara iri-iri da ake ba ma matashi. Amma za mu ɗauki hanya ta hanyar doka. A Afirka dai akwai wani kundin tsari na matasa na Afirka da ake ce ma a turance Charte africaine de la jeunesse.
Insha Allah.
To ita wannan Charte africaine de la jeunesse ita ce ta tsaida shekaru, ta keɓe ɓangare na shekaru da wanda ke cikin wannan ɓangaren shine ake ce ma matashi.
Kamar shekara nawa?
Su kuma shekarun nan suna tafiya daga shekara 15 zuwa shekara 35.
Ya 35.
Kenan wanda ke da shekara 15 zuwa shekara 35 matashi ne.
Namiji ko mace?
Namiji ko mace.
Yawwa.
Amma daga shekara 15 har zuwa shekara 18 a wani gari, a waɗansu yanki, ko kuma daga shekara 15 har zuwa shekara 21, ana cikin yanayin matashi, amma ba a balaga ba ta hanyar doka. Menene balaga? Kamar yanzu ba a kai ba inda wani babban nauyin doka kamar na kulle mutum kaso ko wani abu haka ke iya ratayuwa ga wuyan shi. Amma dai daga 15 ke har zuwa 35 mutum matashi ne.
Matashi ne. Kabiru, kamar da an ka sani a ƙasashen Afirka ko kuma duniya, a kashi 100 kashi 70 ko da biyar matasa ne. In an ka diba a bisa rayuwar matasa, akwai matsaloli daban-daban na lalacewar tarbiyya, na shiga cikin waɗansu haloli mara kyau, da kuma cewan uwa uba a siyasa sun ka zamo ala ayyi halin su ne masu tura mota ta tashi. Amma kuma ba ta ɗaukan su sai ta samu su abin da ake kira kura da Hausa. Matsayinka na matashi, kamar bukatun matasa menene ga kawo wannan abu ba su yi ƙoƙarin su kishi su san sun amfana maka su?
To matsala na farko kenan, kaga tun yanzu dai kusan kimanin shekara 30 da ƙasashen Afirka gaba ɗaya ba a ba da horo na ƙwarai ta hanyar makaranta. Tarbiyya ba na ƙwarai ba ake ba da a hanyar makaranta, saboda kuɗaɗen da ake sawa ta hanyar tafiyar da karatu da ilimi ba cikakken kuɗi ba ne ake sawa, don saboda wannan matasa ba su nan ga samun horo na farko kenan. Na biyu, babu hanya na ƙwarai na wajen kiwon lahiya. Na uku kuma, sai ya zamanto akwai waɗansu mummunayen halaye na rashin adalci da ya kawo wani sai ya kwashe gaba ɗaya bai ajiye ma kowa. Kenan wani mai hali ko wani mai wani matsayi sai ya kwashe gaba ɗaya, talakawa ba su da wannan hanya. Sannan kuma akwai wani abu na ragwanci da ya shinhiɗa a cikin zukatun matasa. Ragwancin wannan kuma menene? Yana cikin tanawa wataran fina-finai da ake sa daga na talabijin saura da suke sawa, matasa in suka kalla sai kowa yana sha'awan yin rayuwar Turawa. Akan ko rayuwar su wannan fina-finan ba ma gaskiya ba ne abin da suke faɗi, abu ne kawai na a yi ban dariya a watse. To wannan sha'awan nan da ke shiga cikin zukatun matasa shi ke sa sai kaga waɗansu matasan ba su wahala su samu abin da zai ba su su shiga wannan sha'awar rayuwa, amma sai su tsaya su yi ta maholki ba aiki ba, su zamna fada sai shan shayi, su yi ta suka, su yi ta maholkin su suna so su shiga cikin mota mai tsada. Amma in ka ce musu yau su tashi su je su yi aiki kaza, su share ƙasa, su yi tallar ruwan sanyi, a hankali su samu su adana kuɗi kaɗan kaɗan sai sun yi arziki, sai su ga da a'a wannan aikin su ba su cancanta su yi wannan ba.
Kabiru, masu sauraron mu suna son su gane kace rayuwar Turawa, wanda duk san ƙasashen Turawa rayuwa ce wadda kowa tsaye shike da kanshi, bai dangana bisa wane ɗaukanni.
Ya ka sufanta kuma rayuwar da waɗanda a tsaye da kansu da waɗanda ba su tsaye da kansu, ka nuna musu kamar rayuwa guda, tunda rayuwar nasaru rayuwar aiki ce, rayuwar biyar doka ce, rayuwar mu kuma tana ci zaune ne kamar yadda waɗansu ga faɗi da Hausa. To saboda haka muke bukatan kamar me yasa ka sufanta, tunda nasaru su tsaye suke da kansu, ka tashi ka yi aiki.
Eh, to ai abin da yasa na ce maka cikin fina-finai kenan, cikin fina-finan nan ake gwada muna wani rayuwa na masu hali waɗanda su deja suna da arziki. Cikin fina-finai wannan ake fifitawa, sai su matasan nan su yi tsammanin da rayuwar Turawa haka ne, sai ka ga kawai ba son aiki, su ma maholkin su zamna cikin bunƙasa ne suke. Akan ku wannan fina-finai ne, hoto ne, ba gaskiya ba ne. To shine ke sa matasa suna wannan ragwanci. Amma inda a ce za a shiga cikin rayuwar Turawa na gaske, in ka ga yau sai ka ga mutum wai ya tashi ya tahiya ma daga nan zuwa nan ga, sai yana ragwanci, sai ya ɗauki moto ko taksi. Akan ku Turawa za ka ga baturiya mace, ba ma namiji ba, mace da gudu za ta sheƙa sai ta yi wajen kilomita wajen 10 da gudu a ƙafa, ko ta yi kilomita 5 kan ta samu ta je ta shiga cikin bis wanda zai kai ta wani aiki. To kaga inda a ce a cikin fina-finai irin wannan rayuwar na gaske ne ake gani, in muka yi koyi da wannan halaye na ƙwarai na Turawa, abu na ƙwarai ne. Amma abu na biyu kuma wanda yake na ashe na rayuwar Turawa, kamar
mu kuma Afirka nan tsakanin mu rayuwar mu
Misalin ne nake ba da, saboda menene? Tarbiyya na garin Turawa, al'adunmu ba iri ɗaya ba. Mu muna da al'adu na tarbiyya, su kuma can suna da wani al'adu kaga na shaye-shaye. Mu ko nan wurin in an san ma wani dan shaye-shaye ne, babu wanda ke harka da shi. To wannan al'adun nasu da ake gani a cikin talabijin shine ke kawo mu ma muna shiga wannan al'adun na wani shaye-shayen ƙwaya, na wani shayen-shayen giya, na wani ta'addanci. Sai kaga gashi nan wani yana mahulkin shi ya ɗauki bindiga ya ta'addanci. To sanadiyar wannan ne ke sa wata ran 'yan ta'adda in sun zo ma, in suka samu irin wannan kuma abu ya zo ga mutum yana kwaɗayin samun kuɗi ta hanya mai sauƙi, kaga sai a jawo hankalin shi, sai a sa shi cikin wannan.
Mun gode. Kamar yadda na farko dai abin da nake son ƙara bayani, kamar yadda wannan matashi ya faɗi, a cikin dokoki na koda na addini ko na ƙasa, shi dai ɗan adam, kowane ɗan adam shina tashi sama da niyyar shi, kamar da tsuntsu ga tashi da hiken shi, kamar da wani masani ya faɗi, ana kiran shi ta'alimi al-muta'allim tariqatu ta'allimi, shi sani na sanar da mutum sani hanya sani, sunan littafin kenan. Ya ce duk ɗan adam shina tashi da himmarsa ya zamo ɗan adam na kirki kamilun, kamar yadda tsuntsu ga tashi da hika-hikan shi. Kana ganin tarbiyyar da an ka ba mutane ta cewa wane dan uwana ya zamo dibiti, wane ya zan minista, wane ya zan deje, a'a bari mu zauna shi zai ɗauki nauyin mu, kana ganin ba shine na ƙasar da kamar ƴan Afirka ba?
Sosai.
Eh?
Sosai. Yana Yana cikin wannan al'adun na ragwanci na kowa takaman da abun da babana ko dan uwana ke da, baka nema ka samu naka na kanka.
Kana gani haka nan?
Yau ina tsammani ai ko ubana ke da miliyar, na gwammaci in samu nawa na kaina da a ce ga namu, tunda namu rabawa za a yi tare. Nawa ko nawa na kaina ne, sai wanda na hudda na ba dan in samu lada.
Matsayinka na matashi, wace shawara zaka ba matasa na cewa su tashi tsaye kansu su ci amfanin rayuwarsu?
Shawara babba guda ce nake iya badawa: a bar ragwanci, a bar ha'inci, a tashi, a bar me ake ce ma wannan, a bar bakin ciki tsakanin juna. Ni yanzu misali, ni kaga na yi zaman tallace tallace, ana biya na wani albashi, ƙasashen albashi, amma alhamdulillah ka gani ko. To matasa in ba sun yi bar wa'annan tabi'un ba ne, abun ba yayi ba.
Alhamdulillah, kamar da muke godiya ga wannan matashi, za mu je a gaba. Saboda haka mun gode Mamman Kabiru. Kamar yadda muke son mutane su gane, shi dai addinin Islama bai taɓa wa umarnin ragganci ba, addinin Islama bai taɓa umarnin ka dangana wani bisa ga wani ba, amma addini ya yarda in mutum na da matsala a taimakai ta lokaci, in ta ƙare kuma kada a maishe shi ɗabi'u kamar yadda mutanen mu sun kamar yadda yau kamar barace barace kasawa ce, mutuwar zuci ce, har mutane sun ɗauki yau da lafiyarsu ba su zo su yi aiki. To muna son mutane su iya gane ba mai iya taimakon ka a duniyar da ake yau sai kai da kanka. Za mu je gaba ga matashi na ɗaya gabanin mu koma ga waɗannan matasa biyu mai suna Dauda Tankama. Insha Allah ta'ala bisa gare shi za mu kuma. Dauda Tankama, kamar yadda na sani dai kana cikin matasa masu kuzari waɗanda kuma muna zanyan muhawarori da su. Kamar na farko kan mu zai cikin shirin matsaloli na matasa, a matsayinka na matashi, wai wane ne ake cewa matashi?
To, na farko dai muna ma Allah
Saboda masu sauran da su san matashin takwan.
Muna ma Allah mai kowa mai komi godiya, kuma muna ma wannan gidan radio da talabijin godiya na TV3 da ya tsara wannan shiri mai amfani wanda aka daɗe ana kira da tsawon lokaci. Tambayar ka ka ce kamar wane ne matashi? Matashi kamar yadda Malam Kabiru ya kwatanta maka yana ɗauka adadi adadi. Amma yanzu kamar abin da ake ana ganin duk wanda aka gani kamar waren mu hakan ga kawai dai za a sa shi layin matasa.
Adadi wane? Matasa.
Shi ne ake ɗauka. Amma in an ga mutum ya latti tunda kana ga ko cikin biro-biro haka da ake na ƙungiyoyi, za ka ganin da duk dai masu shekaru irin namu ne za a ɗauka a ce biro na matasa.
Matasa.
To shi ne yawanci ake ɗaukar bakin adadin dai wanda aka ga dai shekarun su sai nisa ba, za a ɗauka shi akan cikin layin matasa. Yawwa.
To, tambayar da mutane ga son su sani, wai Dauda, kamar a matsayin matasan Afirka, kuma a ce ma ƙasashen mu na Afirka, tunda muna yin abu a kan mu Afirka, kusan kashi 100 ana ganin 75 zuwa ma 80 kila sai a cewa matasa na, an ce matasa maza da mata, kuma ana ganin matsalan matasa ɗin ko yaushe karuwa ta kai. Kamar na farko dai, wace hanya ta kamata a ce matasa sun bi a siyasance, a ilmance, ya kasance sun amfana ma rayuwarsu, sun yi cikin ƙangin wahala kamar da ake kallon su ɗan bara ko yaushe?
To matasa, matsalar da addakwai kaga a Afirka, duniya kullum ƙaruwa ake matasa. Da ba mu kai haka ba. Amma yau a kwana a tashi kuma matsala kuma sai aikin yana ragewa.
Ƙaruwa ce ga sa wahala.
Ana yawa, aiki na ragewa. Tun daga sunan yanzu in ka diba an ƙare karatu diploma cikin sanduki babu aiki. To kingin ƙasa sai kamar ko da ka ƙare karatu, ba dole ba sai ka tafi ofis ka yi aiki. Kana ka zo ka samu wani aiki na hannu ka koya ka jira kafin lokacin inda za ka samu wancan aiki ka zo ka yi. To kuma in ka diba ba a ma matasa adalci. Tunda ko wajen ayyuka da ake samun latti, akwai ayyukan da ya kamata sai ga mutum gashi yanzu ya yi aiki, Malam Hassan ya yi shekarun shi 60 na ya ritaya, ya ƙi gusawa balle ya zo yaran su zo su samu wurin da za su yi. Sai ga ana nan dai kullum mu ne jiya mu ne yau. To kaga wannan abu shine yake sa ana kulle matasa cikin ɗaki suna ƙara yawa kullum, tunda ba su samun akasi, ba su samun matsawa wurin aikin ma a gwada musu balle su yi.
Matsayinka na ɗan takarda, ka san doka ta ga ƙayyade mutum aiki. Me yasa ka ce ba a retire tunda doka ta aje in kai shekara kaza dole ka bar aiki? Kana ganin ƙila matasan ne ba su iya ba yasa waɗansu ba su fito menene?
Ana yi ake komawa da yake harkar siyasa ce, ko ka ritaya ana ɗaukaka a saka a mai da naɗa ka.
Me yasa matasa ba su siyasa to don su samu su shiga wurin?
Matasa suna siyasa, amma siyasa yanzu ka san komi sai an samu horo gare shi. Tunda suna biyar na baya na gaba, su kuma na gaban nan kansu ne suke faɗa, sai zama nan duniyar shahuce kowa ɗauko gidan shi. Kai kuma matashi na abin da ake amfani da kai in lokacin siyasa ne a hito a baku wake, a baku yan kuɗin shayi, ku so a zo a aza shikenan. In lokacin zaɓe ku zo ku zaɓe shikenan, shi wancan ya tayi ya zo ya ɗarma hoton baƙin kare o gidan shi, ba ka samun ma ka ganin shi balle ka shiga cikin gida.
Dauda, akwai abin da mutane ba su yarda da shi. A ƙa'idar shekaru ana iya ce ma wane matashi ne, a ƙa'idar karatu sai ya kasance babba ne. Me yasa nace ma haka? Matashin yanzu mai shekara 20 ya yi dattijo mai shekara 40 sanin duniya. Me yasa ka gani har yanzu kuma duk da wayan da annan kuna samu kuma kullum baya kuke?
Eh to ai shine nace maka kamar yanzu in ka ɗauka, zan ɗauka maka kamar ƙasashen mu maƙwabta wanga na Afirka. Ai da yawa ba su damu da wai karatun da kai ba, aikin ne za ka yi. Da yawansu kamar wanga maƙwabtan mu. In ka ɗauke mu kamar muna yanzu gida, duk yawanci mutum in aikin jirgi ya koya dole sai wannan aikin yake ganin shine zahi. Amma wani bai damu ba, ba dole karatun da ka yi ba ne shine zaka sai ga mutum kawai ya tayi dai shi ne ya samu inda za a samu abin da zai kare mutuncin shi. Tunda menene kare mutunci? Ya hana ka kai ɗauke ɗauke, ya hana ka kai yi wani duk aikin asha wanda bai kamata ba. Kenan mutum ya kwamace kowane irin aiki ne za yi, ya zo ya yi shi wanda zai kare mutuncin shi.
Kamar ga sauraron mu, masu sauraron mu, kamar da muka sani mai magana da Dauda Tankama matsayin shi na matashi na farko, kamar yadda ya ba da bayani dai na farko, abin da nake tambayar ta ƙarshe nake so in maka yanzu, da an ce shawara za a tambaye ka Ta abin da zai amfani matasa gaba ɗaya na Afirka ko ma na duniya misali, tunda duka dai matashi matashi ne. Dalilin me nasa ce yanzu in ka fita zaka cimma matasa yau shaye-shaye, babu abin da ba su sha, har wannan buta da ake ajiya ta banza wadda ka ganin da ƙasashen Laraba, amma yanzu ta zo za ka ishe mashaya, wanga ya sha, wanga ya sha, kuma wanda tarbiyya da ya tare ya wace shawara za ka iya ba su a matsayin kan matashi?
Shawara da za ni ba da dama, ni a kiran da nake gaskiya ina ɗaya daga cikin wanda duk in na biyo hanya na ga wannan abu yana ɓata mai rai. Saboda na gani yanzu in ka ɗauka kamar a nan Nijar ma zan maka magana. Banda ya mai, yanzu in ka ɗauki kamar wani kingin jihohin ga za ka biyo titi da yawa kafin ka gani tukunyar shayi biyar sai ka ci kilomita. Saboda wanga sa ya tayi, wanga ya ɗauki kantela, wanga ya ɗauki abun yankan katako, wancan ya ɗauki abun garage. Ga hinan dai kowa yana zarganiya, yana shige-shige, yana gauga da ci abu. Mu kuma nan sai a zo a sa bariki. In aka sa bariki ka ce kawai ka sai cikin biro, sai ofis inda da AC, sanyi na bugun ka. Ko kuma in ka zo ka dai sabko a ce ga biro nan gaban ka, ka ce aiki kake wuri kaza.
To me an halaka shaye-shaye da aiki? Na yi ma magana ka tambayar da ni ma.
Ina kai ka wurin, ina kai ka wurin.
shaye-shayen da suke yi.
Ai
Laihin mutane ko ubanne ne ko gwamnati ne, shine muke so mu san hanya.
Laihin can ne za ni kai ka.
Yawwa, eh.
Wannan shaye-shaye akwai laihi wajen iyaye. Saboda dama Bahaushe ya ce in baka sa yaron ka kuka ba, siyasa ka kuka. Menene ake nufi? Sai ka ba da horo da tarbiyya. Tunda yanzu wani in ya san ba daɗi gida ba daɗi daji, wannan abu ko an ce ya zo ya ja ta bai shanta. Amma in ya zan ɗan baba da rai wanda duk abin da ya yi bai laihi, ka gani sai ka ga ya tafi yayi wannan abun kuma ba za a ganin laihin shi ba. Ka gane ko? Akwai da yawa haka nan. Amma in mutum ya san abin da yake yi, kaga bakka zuwa ka zo ka ce za ka shiga wani hoshi da makami ko wani shaye-shaye ko wani shiga gota a amshi na wanga, a amshi na wanga. Wannan duk in ka gan shi abu ne wanda ya zama na ma da kariyar zuciya da mutum ya zama na kawai ya da ya samu banza.
Ba san ko kana da wata tambaya da za ka iya kai min ba.
Tambayar da nake son in maka, kamar abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya, kamar barace-barace da muka gani sun yawa cikin ƙasarmu. Shin ta ɓangaren musulunci menene ke kawo nan, kuma kamar wani mataki ne ya kamata a ce an ɗauka saboda wannan barace-barace su rage mana a addinance?
Addinance dai babu zancen bara addinance kamar yadda na faɗa ma, amma kamar zancen taimako, ya shiga mutum ya shiga matsala, doka ta yadda ka zo ka nemi taimako a taimake ka a lokacin da kake cikin matsala. In an taimake ka ya wuce. Amma wannan barace barace da ka gani ko Yawwa.
Shi wannan shi mai taimako an san ka shiga matsala, kana zuwa masallaci ka ɗaga hannu.
Ka shiga matsala.
To ita wanga an maida ta sana'a, kuma duk wanda ya tafi ƙara kawo mutane yake.
Na farko ba addini bane. Ba addini bane. Ina son mutane su wanci addini bai hukunci duk abin da zai kare gina. Ban da bara akwai abin da ake kira makanon hadariyun, wanda dokoki ko cikin dokokin ƙasa da ƙasa ma kasuwanci wannan wurin doka ta hana shi, balle bara wurin da motoci ga tsayawa. Ga karatun da ni na shari'a, ka gane ko, shi ake kira makanon hadariyun. Bai ma dace ba mutane su tsaya su yi roƙo a wurin ko ma su yi bara ko su yi sana'a. Wannan ina son addinance bara ba ta cikin harkar addini ba hala dan da addini ba ƙasar Nijar kaɗai na yake ba. Inda kamar addini dokar sha'amatan take tafiya, waɗansu ƙasashen ka ta ba ganin wannan bara. Kenan in ko na addini ne ya kamata a same su ko ina, amma ba a ce ma sai Afirka kaɗai za a samu bara. Ya kasance kuma addini ba na Afirka kaɗai ba ne. Kenan ina son daga nan mutane su gane bara ba addini ba ce, mutuwar zuci ce. Ka gane ko? In kai zuciya ko ta mutu, gwamnati kishi mutuwar zuciya ta mutu. Kenan a tambayar da kai na farko dai mutane su kasu ɗauki bara addini ba addini ba ce. Mutum ya je ƙasashen duniya ka taka jirgi gani waɗansu ƙasashe kana ganin ta, kuma dokar addini amatun take, ba kamar dokar Nijar ba ce wadda ba ta shiga Najeriya. Dokar addini gaba ɗaya ɗin duniya take tafiya. Kenan inda addini ne da duk ƙasashen duniya ana samun bara. Kenan ke mutane su iya gane ba addini ba ne. Hujjar da zan iya baka kenan. Za a yi
Kenan kiran da kan mani na ɗazu da kace mini kamar wani kira gare ni, kiran da ke gare ni ga matasa na farko, kuma ga kamar makabatanmu, ya kamata a zanki kama ma matasa. A zanki kama ma matasa. Tunda kamar cikin ƙasar mu ƙasa ce mai aiki da doka, wanda akwai dokoki cikin kundi na ƙasa wanda ya ba da shayi wuri da yawa inda ya kamata aka ce a kama matasa.
Masha Allah.
Eh, a kama ma matasa. Kai arzikin ma da ake nema an ce in an same shi ya kamata a kasa shi kashi biyu, kashi biyu a sa bitalmani na ƙasa, kashi biyu guda aka sa bitalmani da gundumomi. Su kuma gundumomi ya kamata aka ce a zanki kulawa da noma da kiwo, da tunda wanga abubuwan duka in ana yin su za a rage zaman banza.
To madalla.
TV Afirka, kamar da muke tattauna akan sha'anin matasa da abinsu, gabanin mu kai ga matasa muna musu tambaya na dan ya kamata mutum ya san wane ne a matashi, in ma yana ciki ya sani, in bai ciki ke samu kai masa tambayoyi. Na farko Ibrahim, ka ji kamar kyan kai a matsayinka na matashi, shekara nawa kaga aka ce ma ya kamata a ce ma matashi ya zama matashi?
A'udhu billahi sami alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ga wannan gidan TV na Afirka da magabatan shi duka da masu kallon mu sauran mu duka. Gaskiya a tunani na ga wanda ya kamata a ce matashi ne, kuma wanda da misalin shekarun da ya kamata a ce ya isa a ce ya riƙe iyali har zuwa shekara 40 hakan ga.
Zuwa shekara 40.
Wannan duka ana iya ce mai wannan matashi.
Matashi na, masha Allah. To Ibrahima, kamar yadda ka sani dai yanzu matasa ba su son abin da ma ya sauƙi karatu. Ana ganin galibin ma matasa, kana ganin uwaye na ta fama su yi karatu, kuma amfanin su na dan duniyar da ake duniyar ilimi ce. Yau ba wani jihadi wadda ke jihadin karatu. Duk jihadin da za ka yi duniya in ba naka karantar da mutane ba ne, ba za ka samu nasara ba. Amma ana ganin matasa wani lokaci ba su son karatu, sun yi son hayaniya. Mene ka kawo wannan abu?
Don farko akan abin da ke sa wani wuri matasa ba su son karatu, wa'yansu din tun harin sun ga kamar an aje musu ne abin dukiyar kenan, ba sai sun yi karatun ba, suna iya ko sun yi ko ba su yi ba, sun ga gidajensu akwai kuɗi. Su kuma su ba su da jarahin yin karatun ne, dole su bayan da sun ka iya ko sun ta yi ana ta bushewa, bayan da sun ka iya dole su dawo gida. Ire-iren wannan abubuwan shi yake saka dole matasa wa'yansu ko suna so su yi karatun ba a barin su yi.
Ba a barin su.
Tunda tun can magabata din ba su ba abin ƙarfi ba, balle su matasan samu daman su samu kuraji ɗin yin abin karatun.
Da an tambaye ka shawara, da an tambaye ka shawara matsayin matashi a fannin ko mu fannin karatun kaɗai, ya kage ya kamata yi?
To gaskiya ga yanda ya kamata a yi, mahukunta sun ya kamata idan sun yi investir, kamar sun saka kuɗi mai tsoka akan wannan ilimi na neman abin karatu. Shi ya kamata su yi, sannan da iyaye. Iyaye su kula da 'ya'yansu, ai sun je sun yi karatun ko ba su tai ba. In sun ka dawo kuma su tsare su, su tambaye su har menene an kai musu. Suna ga taya ko su ga taya. Kuma suna tambayan malaman yaron aske yana ga abin ƙwarai ko bai gai. Ire-iren wannan abubuwan shi ne kamata iyaye su rinka yi.
Suna yi.
Kuma idan ya dawo gida shi ma mahin ne suna iya su tambaye shi abin da an kai mai, kuma su tsare su ce kai ta yawon banza, ya sa yi karatun shi.
Shi karatun shi.
Kai bi wasu can cikin gari ta yi wani izin wani fara hakan. Hakan ne ya kamata matasa su rinka yi.
Abin da an kai lissafi yana cikin wani furoji da ya lissafi duka matasan birni sun yi zama ragaitacci wajen karatu. In ka sa masu karatu kamar matasa daga hitowa da ƙauye ne. Kamar magana da nima akwai wani furoji a ce Sarsabila, galibin ɗin shi mene ka kawo haka nan? Ana ganin kamar ƴaƴan daji in sun zo sun yi mai da himma karatu, amma ƴan birni ba su yi. Me ka haka nan?
To ni a tunanina abin da yake kawo 'yan daji su yi karatu, saboda su can dajin iyayensu tun da sun ka tashi cikin wala sun ka tashi. Yanzu sai iyayensu ce musu kama jiki ku yi karatu saboda ku zama wani abu nan gaba, ku taimaki kanku kuma ku taimaka mana. To su kuma nan birni mafi yawanci kamar an kwatanta da ƙauye, ƙauye talauci ya yawa, su kuma nan ba su talauci irin haka nan, shi yasa suna ta ragwance akan karatun. Wani ganin shi kai ba sai ya kama jiki wurin neman karatun, tun da gidansu akwai, ganin shi kai deja an tara mai, babu ruwan shi ko an yi ko ba a yi ba, shi akwai wani abu da gidansu.
Duk da mintocin mu kaɗan ne, me a tambaya da za ka iya kai min in kana da ita, saboda ba mu da lokaci yanzu da yawa, kamar wace irin tambaya ce ta ɗaure maka ko kuma ya damuwarka wanda muke iya baka haske, wace irin tambaya gare ka?
shi sa Tambayar da a gare ni shine kamar yanzu matashi menene ya kamata shi yi? Dole sai ya samu ban aiki na zai yi, ko kuma kowane ƙanƙanta samu zai iya yi, ko kuma dole shi dai sai ban aiki na za a yi, ko kuma ko ƙarami yana yi? Shine ya tambaya ta.
Alhamdulillah, kamar yadda ka sani Annabi alaihi salatu wa salamu ya ce i'malu ka annaha tamutu gadan. Ka yi aiki kamar za ka na addini ko na rayuwar ka kamar za ka mutu gobe. Kenan kullum addini na horon ɗan adam ya tashi tsaye shi ya aiki. Saboda dalilin min da ragganci da abin da ake kira ta'adilun shine dukkan su inda an ce ma akwai ragganci, yan aiki shine ya zama wajibi ga matashi kuma shi yi shi kamar da an ambace shi da matashi komi shi na da lokaci, musamman in ya kasance yau matashi bai tashi ya nemi karatu cikin ƙurshe shi ba ko ya nemi aikin da za shi aje ma kanshi, in ya kai matsayin da an yi mishi mata to hankalin shi biya kaso, hankalin mata matar shi da kuma aikin da za shi. Kenan in ya samu haifuwa hankalin shi ya kasu kashi uku. Kenan dan shi ake son koyo shi ake son matashi ya tashi cikin kurce shi Da ta matasa ya nemi abu, sawa'un ilimi ne, aiki ne shi. Abin da muke fata ga cewa matasanmu na Afirka su tashi tsaye, na farko dai su yi ƙoƙarin hidda kansu kunya, don yanzu duniyar da ake yanzu duniyar karatu ta. Abin da muke jan hankali da cewa ina ƙara kira gare su bisa ga harka abin da ake alatu gani, alatu zamani wanda ake kira internet da sauran talho da sauransu da aka wanke matasa ƙwaƙwalwa, a sa musu wani ra'ayi na banza don su zan makiyan ƙasarsu ko makiyan ƴan uwansu ko su ɗauki wani makami. Talauci bai zama dalilin ka ce a'a za ka aikata laifi da shi. A ƙa'idar doka aiki za ka je ka faɗa. Saboda haka muna kira ga matasa su tashi duk wani abun da aka sanya musu ciki, don an diba da wuya a wanke wa mai shekara 40 kai. Duk wanda kaga ana wanke ma kai ɗin ana sa cikin lalan aiki matasa ne. Abin da muke kira ga ciwon matasa su komo su yi karatu. In kai yi karatu suna da wuyan wani yaudare ka. Saboda haka za mu dakanta nan dan lokaci kan da mu kai ga Gyallo mu rufe shirin namu insha Allah ta'ala. Muna godiya ga TV Africa. Sai zuwa ga Gyallo insha Allah ta'ala, shi za mu yi bayani da shi yanzu na ƙarshe saboda lokaci ya kule kan shi. Alhamdulillah, na farko dai kamar da manka yi bayani da sauran matasa guda uku, ga cikon na huɗu wanda za mu yi da shi. Mustapha, ka ji abin da ƴan uwanka sun ka faɗi. Na farko dai kan da mu ƙare, kai ma muna so mu ji ra'ayinka, menene matashi, ina yake farawa, ina yake ƙarewa? Kashi da Ibrahim ya faɗi, ya ce ya kamata matashi ya tashi shekara 40 ya kasance wanda ya ɗauki nauyin gida. Kuma wanda ya faɗi nan kuma dokar ƙasar Nijar haka ta ce kana iya zama matashi in kai ya aure, kamar wanda ya kasance kana iya kai zaɓe a zaɓe ka. Kenan in mutum ya dibi abin da ya faɗi ya daidai. Kai matsayinka na matashi masani kuma, wane ne aka ce matashi?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Summa salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, doctor, kaman yanda kun ka min tambaya, wane ne matashi? Ni zan ba da amsa akan dokance. Kaman kundin nan wanda yake aiki a nan Afirka biskan matasa.
Yawwa.
Kundin nan shi kaman shi ma abun ga shekaru ne, adadin wa'an shekaru ne ya tsaida.
Ya sai suwa ba.
Ya tsaisuwa wanda za a iya ce mutum matashi.
Yawwa.
Shekarun suna fara dai shekara 15 zuwa 35.
Shekara 15.
Kenan namiji ko mace in yana
In ya kai shekara 15 zuwa 35 shine matashi.
Shine matashi.
Yawwa, in to yanzu kamar abin da ake dibiya Afirka, ana ganin kusan a cikin 100 kusan 80 ko kuma 70 dai kai yanzu in abin da matasa ne. Amma ana ganin kuma galibin wahalar matasa ta fi yawa. Kamar yadda dan uwanku ya faɗi, ya ce tsohin kanu sun mamaye wuri a siyasance, a ilmance, a lokacin nan bisa ga economic duka dai tsohin kanuna. Da wuya a ce ma ga wani matashi miliyadar a Afirka. Me ya kawo wannan abu?
To, abun da ya kawo wannan abu dai abu biyu ne. Abu na fari shine aƙida.
Aƙida.
Tunda matasa da yawa yau ba su da aƙida. Na biyu kuma shine rashin guri na gaske wanda zai sa a cima abu gurin abun da an sama gaba. Wannan abu biyu in mutum bai da su, ban ga inda zai kaiwa ba. Yau duk wa'anga da ake zagi shugabanninmu da duka, dukkansu wani lokaci suna da aƙida su samu iko ne, sun ka tsara gurinsu amma sun ka zo sun ka cima gurinsu. Kenan mu ma matasa in dai muna son a dama da mu, sai ma mu ma mun canza halayenmu na kowane fanni. Tunda yau matashi in bai da tarbiyya ta gari, duk abun da an ka bashi zai bargaza da shi. Kuma uban mutum ya bar mai arziki miliyarori, in dai bai samu tarbiyyar nan ba, duk akwai matsala. Tunda abu biyu ne mutane suke gama suke wataran ba su ganewa. Tarbiyya ita ta gida daban take, da haka nan ilimi da mutum zai je ya nema lakol Daban yake.
daban yake.
To ita masu ilimi sun yi lissafi sun gani cewa tarbiyya dai duk wanda ya wuce shekara 7, tarbiyya ba ya samun wata tarbiyya. Kenan dan shi ne ya kamata nan ga ina kira ga uwayenmu da ubanninmu duka a mai da hankali a wajen nan. Tunda cikin shekarun nan in ba a samu an ka ba yaro tarbiyya ba, duka ya kubce. In ya kubce kuma matsala yanzu ba gida ba ɗaya ne zai zama matsala, zai zama ma duka al'umma matsala. Kenan shine yake kawo abubuwa da yawa da yanzu muke gani a cikin rayuwar da ba mu sani ba. Da dai kowane matashin yana zamane ya gani wata tsohuwa ta ɗauko kaya ko wani tsohuwa ya ɗauko kaya, nan da nan sai mutum ya je ya amsa. Tunda kenan mutum ya gwada cewa kayan nan da ta ɗauko ba ta iya kai su, tunda mutum ne a matashi, mutum ya kamata ya je ya amsa. Amma yau mutane sai suna zamane suna bushe-bushen su har tsoho ko tsohuwa ta zo ta wuce da abun ga mutane ba su mai da hankali.
Ba ka ganin zamani na kawo kana iya zuwa ka ce ka karɓi kayan tsohuwa ko tsoho, shi tunanin kila sata za ka yi mishi?
A'a, ai zamani bai canza mutane, mutane dai sun ka canza halayensu.
Wai misali.
Tunda har yau akwai yau ƙauyuka yau, kamar ɗazu kun yi zancen dan menene mutanen matasan birni ne wataran an rudar da kansu, akwai abubuwa da a ciki. Saboda a ƙauye har gobe akwai tarbiyya. Tarbiyyar na tsaida ta. Kuma a cikin birni yau abubuwa ne sun shiga cikin rayuwar mutane da mutane sun ɗauka sun maida kaman aƙida su ce ta musulunci ko ta al'adunsu. To abu ne da ya hito musu da wani wuri sun ka ɗauka haka nan. Kamar harkar yanar gizo wannan da ake zance. Harkar yanar gizo wannan mutane sun haɗa ciki ba su san ba ma menene. Har ma mutane ba su san cewa ba yau akwai wasu abubuwa da yanar gizo ta ido da mutum yana aiki da shi, mutum bai sani ba da yana ɗaukan wa'ansu abubuwa da mutum bai yarda ba ya shiga ciki. Kamar mu ɗauki misali hoton mutum. Mutane suna ɗauka yau har ya kai inda mutane ma rishin imani ya kai cewa har inda mutane sun iske wani ya ji ciwo, wai mutane yau har ya kai inda za su zama su ɗauki hoto su watsa bisa yanar gizo. Duk wannan rishin imani ne. Kai wanda a cikin matsala da ka je ka taimake shi sai ka shiga cikin ɗaukan hoto kana watsa, tunda ka aza yanzu kamar yadda Turawa suke zancen mondialization wani menene. Su Turawa sai sun kai tsarin su da kyau sannan suka bari abubuwan nan sun shigo. Kun san da cewa wani abu da ake ma Facebook wannan duk babu shi a wani China. Babu shi saboda sun san cewa abu ne da in ya shigo musu zai iya bata musu tarbiyyar da shugabanninsu shekaru da shekaru sun ka tsaida.
Shi na iya zama dokar ƙasar su ce ba dokar duniya ba.
Eh, dokar ƙasar su ce.
Eh.
Tunda su a tsarin su gani sun kai a lissafin su wannan abun ya shigo babu yanda za mu yi mu hana matasan mu su je bisan shi. Kenan in ba mu shirya ba, ba mu barin ya shigo. Yana shigowa amma ba yanzu ba, tunda su a tsarin su bai kamata ba yanzu matasan su ba su kai inda za su iya gane wannan abu ba.
Kenan a taƙaice dai ɗaukan hoto gaskiya akwai wata dokar ta ce ka ɗauki hoto.
To doka dai a dokance abun da ake cewa code penal. Code penal da ya hana doka wadda za a bugu mutum, ya hana mutum ko dan uwanka ne wanda kuke tare ka ɗauki hoton shi ka watsa ba da izinin shi ba.
Sai da
Kenan wannan abu duk ya kamata mutane su gane. Za ku koko ku gani za a sa wajen jana'iza, za ku ga za a sa mutum cikin rami, duk wannan doka ta hana a ɗauki mutumin hoto cikin wannan, ko mutumin bai da lahiya yana cikin wani mugun hali ko ma halin mummunan hali ne, ko wani ya je ya sha giyan shi wani mai, duk wannan a dokance an hana. Doka ta hana ka ɗauki hoton mutum tunda wannan tozartar da mutumin ne. A dokance doka ta hana a yi wannan aiki. Kenan mutum bai sani ba zai je ya yi, yanka tsaye da mutumin an ka je an kai shi gidan yari sai a ce ba a mai rishin gaskiya ba.
Haka ne.
Doka kuma tana nan, dokan nan ta jima tana nan, amma mutane ba su sani ba.
Tana Me kake da tambaya wajen fanni na, kama in kana da wata tambaya saboda lokaci ya riga yayi bisa ga matsayin ku na matasa.
Tambaya ta ita ce malam, ya ne za a iya kawo tsari a cikin Afirka ko in ce a cikin Nijar ma da zai sa yanar gizon nan da muke amfani da shi mu matasa mu yi amfani da shi cikin hanya ta ƙwarai, ba hanya ba wadda za ta kawo mana tashin hankali da rigima a cikin ƙasashen.
To kamar yadda ka sani akwai abin da ake kira majalisar masafa, kamar majalisa ta tace abu a duk duniya. Ƙasa tana da dokokinta. Kenan addinance bisa ga dokokin ƙasa aiki ne da doka kamata a yi, kuma cewa mai aikin nan da doka ya kasance kuma ta fi ƙarfin kowa. Saboda Laraba suna faɗin ƙanun ta fauka kulli sultani, ita doka tana gaban kowa. To saboda haka duka abin da ya kawo kamar yadda ka faɗi hakan ga matsala, akwai matsalar jahilci ta rashin sani. Kenan in mutum aikata abu bai sani ba, wannan ba akan mai laifi a doka ta Islama. In mutum ya an kasa shi cilas ko an ka kasance kuskure duk bai zama, amma in ka aikata da gangan to doka ta ce ai tattalin a hukunta ka dan kan wani shi. Abin da nake kira a cewa mi a kiyaye a sa doka. Saboda mi akwai abin da ake kira jarimatu sura a cikin harshen shari'a, kamar laifin foto, kamar yadda ke zama jarimatu nuduki da laifin magana. Dukansu an yi dokokinsu na cewa in ka yi magana bisa daga ni sai kai ga laifinta, in ta ɓaci ce, in ta muzantar da wani ne. Kenan addini duka ya waɗannan dokoki, hatta in kai magana bisa talabijin da a bisa sataliki ba ɗaya ke bisa talabijin da bisa sataliki ba, a bisa abin da ake kira jarimatul linsanu harshe. Kenan a taƙaice dai kamar yadda kai ɗan ɗana, shi doka ce kamata a kula da ita. Sawawa in ana aiki da doka za a zauna lafiya. Duk duniya ana tsara duniya ne da doka. Ko kai awa in an ka ce ana biyan doka, al'umma za su zauna lafiya da adalci tare da biyan doka.
Ko da ba su da addini. Amma al'umma ba za su zauna lafiya ba da rashin biyan doka da babu adalci, ko da musulmi na. Wannan ku rubuce ku aje. Wannan in dai an ka ce maka babu adalci, babu biyan doka, saboda inda mutum ga iya sanin doka wani abu ce, ka iya gane fa dokar caca haramun ce. Amma ƙato ga tashi ya cika miliyan 1, kuma ka tabbata ya ɗauki kuɗin ya sa aljihun shi, dan doka ta bashi izini, kuma sai ka ƙyale shi. Kenan mutum ya ɗauki doka ita ce muhimmi a cikin rayuwa ta tsari. Kenan abin da muke buƙata a aiki da doka shi kaɗai ne, sawa'un ga matasa, kamar yadda ka faɗi a tarbiyya, akwai abin da muke kira adafalun. Yaro daga shekaran da anka aihe shi ana kiran shi gulamu, in ya kai shekara 7 shi ake kira adafalun, daga adafalun zuwa shekara 15 shi ake kira shebani, shibabu na so in ce kan shi, zuwa taransanki zuwa karanta ana kiran shebani. Kenan in tarbiyya daga shekara 7 doka ta kana uba da ɗa suna, amma in ya wuce ta to doka ce ga aiki bisa gare shi. Kenan daga ubannai har da gwamnati sai sun yi aiki da doka za a samu abu. Muna fatan kamar yadda TV Africa ya gabatar da wanga shiri, muna musu godiya kuma Allah ya saka da alheri. Kamar yadda muna ƙara gode ma ambite ɗinmu, shine na farko zan fara da shi Mustapha ɗin da kuma Ibrahim Alu da Muhammad Kabiru da Dauda Tangama da kuma Diyata Gata, banda ba riƙe sunanta ba, nake fatan ne ko da ita ta zo ne ba cikin ambite ɗin ba. Muna godiya, Allah nuna muna kuma mun sake wani shiri akan haka nan. Kuma muna godiya ga wannan talabijin Afirka ɗin, kamar da ya zanna Afirka ɗin, kuma muna ƙoƙarin insha Allah ba da gudunmuwanmu. Muna fatan Allah saka da